Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio.
So so ne, so so ne. So so ne, so so ne, so so ne, so so ne.
Na da abin da yake faɗa kaina. To yau sai na yi maganin ka. Na ga uban da ya ɗaure maka gindi a cikin wannan ƙauye.
Malam Cikani.
Da ke kuma na da ke banza.
Malam Cikani.
In nuna maka cewa ƙarfi ya zo ba za a cika ba.
Malam Cikani. Cikani.
Yau sai na yi lizza kai na ga uban da ya ɗaure maka gindi a ƙauyen nan. Ka san cewa ka san ko kai ka sani ai ba duro wallahi tallahi. Wallahi ba duro. Wallahi sai na ƙasa ƙasa da kai a nan gurin. Ko baka ji ba ne?
Ai duk wannan haushi kake bayan hari. Kawai na san me kake nufi. Kana so ka fake da guzuma ne ka harbi karsana. Amma ba dan haka ba Yarinyar nan ba ta son ka, ta ce ba ta ƙaunar ka, ko a shuwariya ce dan ko wace ce.
Kake wallahi. To aka gaya ma a gidan wani tsalan warwa aka ce ba ta so na. Za ka rena ma hankali banza dan matsiya ta kawai.
Kawai za ka zo kana tauna.
To wallahi sai na magani.
Kai ka isa banda ma ina kan keke akwai inda kai ka isa ya za ka yi da ni?
Nan daji Kai ka ga nan daji ne, babu wanda zai raba ni da kai wallahi.
Allah nan gani nan bari. Allah ni ba sa'an ka bane wallahi.
Sai na ƙasa Wallahi sai dai a yabe ka.
Ni ba sa'an ka bane Ni ba sa'an ka bane ba.
Haka kake cewa? Haka kake cewa?
Magaji?
Allah ni ba sa'an yin ka.
Haka kake cewa?
Allah Magaji sako da kanki.
Haka kake cewa? Ina zuwa. Haka kake cewa?
Magaji.
Magaji. Ban da shi. Ban da shi.
Ka ƙyale mu shi wallahi wallahi. Ka ƙyale da shi. Wannan gani ya zai da
Ban da shi.
Me haka ne magaji? Ina zuwa. Magaji. Tsaya mana magaji. Wannan tsaya zuwa kar ka take shi.
Ya zai da ni.
Haruna ne nake muka magana fa. Je ka
Kai ka isa. Ya za ka da ni? Kai ka isa. Wai yarinya ba ta son ka.
A cikin su so so ne gaskiya.
Na fi ƙarfin ka wallahi. Ko a shuwariya ce ba na bacce ba ka zo ka war sai wani
Ke ce na ci na gaskiya nake so a zuciya ko da masu tambaya so so ne shi dai so so ne, so so ne.
Magaji, ka san abin da nake so da kai? Ba na so kake faɗa da mutane. Sam ba na so in ji an ce kana faɗa da mutane. Wai me haka ne ni a rayuwa?
Haba hajiya, ya za kaman wannan yaro ya rena ni? Kuma sanin kanki ne ba na son reni.
To yanzu ka san me yasa ba na son kake rigima da mutane?
Ban sani ba sai kin faɗa.
To abin da yasa ka ga ina maka magana akan yawan faɗa da mutane, ba na so ka zauna da mutane lafiya. Ina so ne ka cika min ɗaya daga cikin burikana a rayuwa. So nake in tsai da kai kansila a cikin garin nan.
Kansila kuma? Haba umma. Ni da ba ɗan siyasa ba, ke ce fa 'yar siyasa a garin nan fa.
Ai ni ɗin da ya siyasa ce ko? To da ni ɗin za a haɗa kai kuma a ci zaɓen. Kuma abin da nake so da kai, idan ka yadda na tsaye da kai a matsayin kansilan nan, duk wasu 'yan siyasa da ka sani manya-manya da suke eriyan nan zan raba musu kuɗi su zo su goya maka baya. Kai ka ma sa a ranka magaji kai ne kansilan ƙauyen nan.
Akwai lalle za ga mulki dan babu wanda isa a cikin ƙauyen nan ya taka ni. Saboda ina ƙarfin mulki.
A'a. A'a magaji. Kamar yaya ka taki mulki?
To ai na ga cewa kin san mutanen namu ne suna da renin hankali, amma idan ina da ƙarfin mulkin nan babu wanda ya sai taka ni ya taka ki.
To na ji. Na yi farin ciki da haka. Ka san abin da yasa dama nake tsoron gaya maka? Saboda na san halinka butsu ne kai. Ba lalle in gaya maka ka amince ba, amma tun da ka amince ka yadda. To in Allah ya yadda a cikin ƙauyen nan kai ne kansilan su. Magaji ɗan gidan Hajiya, kansila.
Ai ni kin san ma umma me za a yi? Idan za a buga fasta a wannan ƙauyen za a rubuta Magaji Hajiya Zulai.
Honorable kansila.
Yes.
Magaji ɗan gidan Hajiya.
Kai. Yes.
Dama na zo ne mu tattauna akan wata magana.
Saboda bai kamata kamar ka babban ɗan siyasa a garin nan, bai kamata a ce kun bari an tsayar mana da ɗan mace ba.
To, ni baƙi ne ba, amma ni ba da ɗan takara, kuma ni siyasa ba kuɗi gare ni ba. In na fara ka gani yanzu, ai na jawo kaina. Ba da ɗan takara, ba da kuɗi, to ni ai ni dole a bar ta tafi.
Baba, ai ka amince, in ya so zami duk yadda zami. Kawai ka ce ɗanka, me zai hana shi kuma ka sa shi ya fito takarar kansilan nan? Haruna.
To, mutum baƙinta mutane. To fa amma abin da ke gudu, ita fa Hajiya yanzu ina tabbatar maka da fa ni fa yanzu yadda ka san raƙumi da akala haka take jana, saboda gona ta tana hannunta, na ba ta jingina.
Baba, kowa ya san wannan Hajiya. Kullum suna tare da Malam Salula. Ba wanda bai san ta ba, tantagariyar karuwa ce a garin nan. To kaga mu kuma bai kamata a ce Haruna naka kowa ya san yayi ilimi baba. Yayi ilimin bokon nan. Kuma yana da nagartar da inda ya fito sai ya danna wancan mai waƙa cika tashin. Ba wanda zai yarda da shi.
To shi na cewa abokinku ne shi wancan ne?
Kwarai kuwa abokinmu ne. Ba wanda bai san mummunan halinsa ba baba. To shi yasa muke ganin idan ma ya ci zaɓen nan fa duk mu ɗin nan da muke tare da shi watsar da mu zai yi. To mu kuma shine muke ƙoƙari mu ga mun samu waɗanda za su zo su rufa mana asiri a raya wannan karkara tamu.
Haka ne, biri ya kama da mutum. To abin da za a yi, ni zan ba goyon baya. Kuma ni wannan ka tashe ma ni yanzu ma nake jin ƙarfin jikina za a yi abin. Allah mutu wannan.
Ayyar fa za mu yi mata.
Ya za ka fara?
Ba wanda bai san tafi ƙunƙurin tatacciyar abu nan.
Ko ba yarfe, tunda dai ba ta da aure kuma ga harkata.
Suna fa tare da Salula kullum.
To Allah sauƙi.
Yawwa.
Na gaba amma dan kuma ya riga ya faru.
Gaskiya.
To albishirinka. Ka ja bakin ka shiru. Wannan magana yaro zai fito takara.
Yawwa.
Tare za a yi gogayya da shi.
Shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na ce zan zo in sanar maka saboda mu samu mahaye kujerar nan.
Shikenan kawai.
Yawwa. Jama'a ta mutu.
Shikenan.
Kuma mu muna da yadda za mu yi.
A ko ni ai kai ai ni ina kada ko wani yanzu ba ku.
Alhamdulillah.
Na gode.
Sai an jima.
Na gode.
Yawwa, sai an jima baba. To masha Allah.
Bakin ka ba bakin ka hiru kar ga kowa.
Ba komai.
Ka san mutane yanzu.
Innahu ala rajaihi laqadir. Innahu ala rajaihi laqadir. Innahu ala rajaihi laqadir.
Daman kai munafiki ne, to na ji duk abin da ka faɗa akan mahaifiyata. Yau ni ne ajalinka, munafiki ba zan munafikin wofi.
Magaji, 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 haba Magaji, dama abin da ake gaya mun a gare ka gaskiya ne? Cewa kai ɗan daba ne? Kana aikata abubuwa a gari, haba Magaji, ka canza rayuwarka, wannan ba tsari ne mai kyau ba. Ka san hukuncin wanda ya zuba wa ɗan uwansa jini a jikinsa? Ka san hukuncin wanda zai zubda jini wa ɗan uwansa musulmi? Ko ka manta? Ka canza rayuwa, wannan hakan bai kamace ka a rayuwa ba.
So so ne, so so ne.
Haba, ya ma za a ce haka ta yiwu? Kawai kin gama kwafsa mun wallahi, kin kwafsan kin mun bulanda, ya za a yi ma ki hana shi ya kashe shi? Ki bar shi ya kashe shi, me ruwanki a ciki?
Haruna, to ai nake gaya maka da ba dan na je gurin nan ba da yanzu labari ya sha bamban.
To me naki a ciki? Ba ruwanki, ba ruwanki. Idan ya kashe shi, haƙƙin ran akan ki za a dora, ba akan ki za a dora ba.
Haruna, me kake nufi? Kana nufin a bashi kenan ya kisan kai?
Ki ƙyale shi mana, bar shi mana yayi. Me magana biki wai ba maki da labarin wannan da shi za mu yi takara?
In kika bar shi ya kashe shi, talakawa wa za su zaɓa? Ni za su zaɓa, ba za a zaɓe shi ba. Kin gani kawai kin zo yanzu da shi kenan na ci takarata na gama, jama'a su zaɓe ni, amma kin zo kin wargaza komai. Kawai shi kenan yanzu kin yi wannan.
Haruna, an yi Haruna na ne ko wanda na sani zai zaɓi takarar shi fiye da ran ɗan adam.
Kin ga ta ma wuce, je ki shiga kawai gida, in an jima na dawo, je ki kawai.
So a zuciya, ko da masu tambaya, da so so ne, shi dai so so ne, so so ne.
Na gajiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah.
Na san baka gane ni ba.
Eh.
Ni ne Haruna na can ƙauye.
To.
Na can ƙauyen Dandan Gurza.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Eh, ai da yake kai malami na ne. Wallahi to ya shi.
Ni ban ɗauka cewar ka san gidan nan ba.
A na sani ai. Tuntuni wallahi na sani, wallahi na sani.
Allah sarki.
Malam, wallahi wani al'amari ne ke tafi da ni. Da yake shi can a ƙauyen namu, ina ɗaya daga cikin wayanda aka za a tsayar takara. To kuma shine muka ji labari cewar akwai magaji nan, an ce mahaifiyarsa kuna da alaƙa da ita.
Eh, haka ne.
Yawwa, to mun ji labarin cewar an zo nan birni za a yi masa arin gizo don jarabawa su ta kyau. To kuma hakan zai bani matsala a ni ma tawa takarar ta kansila. To sai na ga dacewar in zo ni ma in same ka don ni ma tawa jarabawar arin gizon ni ma a min yanda, saboda ko a ƙauyen namu ni aka fi so. Na fi shi jama'a, na fi shi kowa. To shine na ce dai bari in zo wurinka.
Haruna kenan. To bari in gaya maka abin da baka sani ba. Wato iya certificate ɗinka kaɗai na secondary ya wadatar da kai kai takarar kansilan nan. Kai ba daga nan ba ma, tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa. Ai shi harkar takara ba wai adadin sakamakon jarrabawa ake nema ba. A'a, a tabbatar da cewar gashe da secondary kayi. To shi ne kawai wannan ya wadatar. Yawwa, kuma ai wannan ba daidai ba ne ba ma a zo a ce wai ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wa wani. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, kuma al'amari ne wanda yake wanda kawai dai ana dai ta magana ne akai, amma ba lalle ne ya zama haka ba. Ka fahimce ni? Yawwa, kuma shi magajin nan da kake ta magana, ita jarrabawar ƙarshen nan ma fa ta sakandare, ina zaton ma fa ba lalle ne ya zana ta ba. A kaga, ba fa wai na gaya maka ba ne ba domin ka je ka yi amfani da wannan abin ka yi masa yarfe. Na san halin ku 'yan siyasa. Eh, kada ka ɗauki wannan abin, zato fa ake yi ba tabbatarwa aka yi ba. Saboda ita takara da kake gani kowa rabansa ne yake samu, ko ba haka ba ne ba? Ba a ɗaukan wani abu a ce za a je a yi amfani da shi a ce za a yi wa mutum yarfe. Kuma yanzu kai saboda Allah, kai da kake ƙoƙarin ka mulki al'umma, a same ka da irin wannan, kai ma ka zo ka ce wai a maka arin gizo. Kenan idan har ana samun haka, kenan ya nuna cewar tun daga nan mutum kafin ya hau mulkin ma yana ƙoƙarin ya rashin adalci. Da Allah ka yi ƙoƙarin ka yi avoiding ɗin kanka daga ciki, ka cire kanka daga cikin irin wannan halayyar. Yanda na san ka da ƙwazo da ƙoƙari da mutunci, kuma yanda kake gaya min cewar eh ba fa komai ne fa, ko karkara da kake gani fa mutane suna son mutum, suna bibiyarsa fa, sun gane cewar fa mutumin kirki ne. Saboda idan mutumin banza ne fa, mutanen karkara fa sun sani, saboda haka ba za su riga su goya masa baya ba. Kai ɗin ai ni na san halin yaron, ba wai ban sani ba. To halinsa ne fa yasa gaba ɗaya fa ba su goyi bayansa ba, suka goyi bayanka. To kar kai amfani da wannan daman ka kawo wani abu wanda zai kawo maka matsala a rayuwarka.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura yana ga yaƙi.
Faiza yawo. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki Ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakaninki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haƙula, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gari, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Sun ci gari gama ta zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.